Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Yarda Ce Sila, mallakar Masana S Matazu. Allah ya hore wa mutanen biyu iya soyayya, sun iya soyayya 'yan garin, matan garin kuwa suna da haɗin kai tsakanin su. Mai karatu, kar ka yi mamaki idan an ce maka zaka ga mace ba abin da take ɓoyewa mijinta, komai tare suke, suna tanadi da tattalin junansu. Idan kuwa ka shiga jami'ar Maiduguri, zaka riski gungun ɗalibai 'yan garin, har taron su suke duk ƙarshen wata, sukan yi haɗin gwiwa, wanda ba shi da kuɗi tara masa. Kishi da jinsin Kanuri akwai wahala, ballantana kishi da matan garin Kasara. Kishi da su yana da wahala saboda suna da bala'in kissa da iya kula da miji. Uwa uba biyayya. Idan kuma aka yi hutun makaranta lokacin damina, to zaka ga ɗalibi mazauna garin na tururuwa zuwa yin noma garin su. Lokacin da ya nemi auren mahaifiyarsu bai sha wata wahala ba, kasancewar 'yan jiha ɗaya ne kuma jiri ne shi ba jiranda ba. Mahaifiyarsu marainiya ce gaba da baya, ba ta da wasu takamaiman dangi sai abokan arziki da kuma 'yan uba. Su Shukuriya sun taso cikin so da kulawar mahaifa daidai gwargwado. Gaddafi ya kammala karatunsa, malamin makaranta ne a Afnan College of Education. Suleiman kuma yana mataki na biyu a jami'ar Maiduguri. Kwatsam Shukuriya na shekara ta ƙarshe a matakin makarantar gaba da firamare, wato sakandare. Babban bala'i ya afkawa mutanen garin Maiduguri wanda ya jaza musu gudun hijira. Mutanen da suka zamo ababen tausayi, wasu sun jirkata, wasu kuma sun rasa rayuwarsu gaba ɗaya. Kamar yadda aka yanka wa Shukuriya mahaifi, aka kuma tafi da babban yayansu, wanda hakan ya assasa wa ɗan uwanta tsoratar da ta yi sanadiyar zaucewarsa ya fita da gudu. Shi ma ya rasa rayuwarsa daga nan. Shukuriya bata sake farin ciki ba daga ranar, ta ɗora wa jami'ai tsana mai tsanani, domin duk wani tunaninta ya ta'allaka ne kan rashin zuwan jami'an kan lokaci, shi ya haddasa rasa wasu rayukan da dama. Ko ba komai da sun zo da wuri da an samu rangwame daga wasu fannonin. A haka har aka kwaso ta cikin 'yan gudun hijira aka zube su a garin Kabasa da ke jihar Kano, unguwar Kabuwa. Cikin ofis Mejo, sai da na faɗa maka cewar mu je yadda doka ta ɗora mu, amma ka dage kan sai dai mu jinkirta. Yanzu mai gari ya waya, gashi an rasa rayukan al'umma da dama. Anya mun yi wa jihar mu da kanmu adalci kuwa? Ina za mu kai haƙƙin mamatan da suka rasa rayuwarsu tare da waɗanda suka jikkata? Tunda ya fara magana yake masa kallon uku akan tuhumar wani gaula. Tsaki ya ja, shi yasa ko kaɗan bana so aiki ya haɗa ni da kai. Ahmad, wai kai kaɗai ne na Allah? Kamar wani mai zuciyar annabawa zaka dame mu? Wanda ya mutu ya mutu kai, wanda ya nakasa ya nakasa. Kai yanzu da mun je lokacin da wayar ta shigo ana musayar wuta da duk ba a kashe mu ba. Sai me dan an kashe mu Mejoti? Dan me kakin jikinmu yake sanye a jikinmu ba dan su ba? Yarda ce sila da ta sa aka wakilta mu kulawa da al'ummar jihar mu. Mun yi alkawari tare da rantsuwar riƙe su da gaskiya da amana. Kan wani dalili za mu zamo bara gurbi? Na yi kuskuren biye wa shawararka, wannan shine babban kuskuren na farko, kuma nake wa kaina fatan zama na ƙarshe a cikin rayuwar aikina. Insha Allah daga yau ba zan sake bin ra'ayinka ba har ka kai ni turbar da na sani. Ai ba fi na igiya kai ba bare ka tirsasa ni. Fuhu ya fita ya bar masa ofis ɗin yana huci kamar baƙin kumurci. Zuciyarsa ta dinka zafi da ƙuna yadda ya biyo wa Tanimu suka wofintar da rayuwar al'ummar su sosai. Ya dinka hango wautarsa. Shi da a baya ma baya biye wa ra'ayinsa, bare yanzu da suka manyanta. Ya rasa Tanimu wani irin mutum ne mai bakar zuciya da komai sai yayi mugunta da ha'inci. A daddafe ya tada motarsa ya wuce zuwa gida, yana tunanin yadda jihar da wasu kalilin cikin jihohi suka samu kansu a wata mai cike da sarƙaƙiya. Mejoti kuwa yana ganin ya fita ya sheƙe da dariya, ya buga tebur tare da kunna sigarinsa ya hau zuƙa. A fili ya furta, Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba ya taka. Yarda ce sila. Rayuwar kunci. Garin Kabasa ɗan ƙaramin ƙauye ne da ke cikin garin jihar Kano. Yana da ƙarancin mutane, duk da rashin yawansu akwai manoma da mafarauta cikinsu. Akwai wayayyun mutane amma 'yan boko sun fi yawa cikinsa. Akwai yare daban-daban na Hausa, Fulani da dama a garin. Kwanan su 5 a garin Kabasa cikin kulawar gwamnati, sukan samu abinci mai kyau da rai da lafiya, su ci akalla sau 3 a rana, ga taimako da agaji da ƙungiyoyi musamman mata da suke kawowa. A haka suka ɗauki tsawon wata ɗaya, sannan a hankali sai al'amuran suka soma sauyawa. Abinci idan an ba su na safe ko kuwa na rana sai ka ci kwakwa kafin ka samu, ba don komai ba sai don yawa da suka ƙara. Kullum ƙara shigo da ire-irensu ake yi, da tafiya ta yi tafiya sai masu yawan cikinsu suka soma fita suna Leƙa gidaje suna samo suturu da abinci yara da manyansu, kuma daidai gwargwado gwamnati na iyakar ƙoƙarinta wurin kawo abinci. Akwai masu danniya cikin masu kulawa da shi, akwai kuma cunkoso da yawan da suka ƙara. Shawarar da suka zaɓar wa kansu na fita samu da kansu ya ɗan rage musu wahalar, amma ba kowa ke aikata hakan ba. Shukuriya bata taɓa kwatanta fita ba, tunaninta ɗaya ba garinsu take ba, tana tsoron ta fita ta kasa dawowa. Sun shiga sauyi da cakwakiyar rayuwa matuƙa, musamman barazanar da suke fuskanta a kowane daren duniya. Ga marasa lafiyar su na ƙara yawaita, musamman masu ɗauke da juna biyu waɗanda suka taho tare da su. Cikin hakan suka cika wata 3 a rayuwar rai kwakwai mutu kwakwai. Wahalhalu sun ƙaru gare su, sun fige, sun lalace, sun yi dukun-dukun da su. Kimanin satin su 2 kenan cikin matsalar ƙarancin abinci. Shukuriya na zaune wata matashiya ta shigo da kwano hannunta tana raba idanu. Ta gane yarinyar gidansu na bayan sansanin su, takan yawaita shigowa tana kawo abinci da suka rage, amma bata taɓa basu ba saboda kafin ta ƙaraso an wabce. Sai dai ta lura yarinyar bata da kunya, don haka tsofaffin ciki suna ɗan shakkarta. Tana shigowa kai tsaye wurin Shukuriya ta nufo, ta miƙa mata kwanon. Ungo ku ci. Sororo ta tsaya tana duban ta, ki karɓa na ce, ta faɗa da tsawa sannan ta ci gaba. Kin tsaya nawa, sanya wata ta ƙwace miki a banza. Mamaki Shukuriya ta tsaya yi tana duban ta, sai ta miƙawa Sunawa suka hauci hannu baka hannu ƙwarya. Yarinya ta dube ta, sunana Aisha, an ce a garin ku Aisa ake cewa masu sunana, ina son 'yan garin ku. Shukuriya duk sai ta takura, ba ta son surutu da yawa. Ina son jin tarihin garin ku, zaki bani? Eh, ta bata amsa a gajarce, sannan ta juya tana kulawa da Nawaf. Na fahimci ba kya son surutu, in kina son abinci to gobe ki bani labarin garin ku, ni kuma zan kawo miki. Bata jira amsar ta ba, ta miƙe ta bar wurin. Shukuriya ta bi ta da kallo cike da ciwon rai. Ita kam ta tsani faɗi ban tambaye ka ba. Washe gari sai wata da kwano shiyaƙe da abinci ta zauna tana dariya. Sai lokacin ta ƙare mata kallo ba ta fi sa'ar ta ba da murmushinta. Maman biyu ƙannena ne. Ayya Allah sarki, kashe iyayenku aka yi? Shiru ta yi mata, murmushi ta yi ta miƙa musu Nawaf suka soma ci, ta fuskance ta. To ɗan bani labarin jihar ku, kin ganni yayana ɗan sanda ne, sunan shi Ahmad. Tsaki ta ja ta furta tare da barin wurin tana mita cikin ranta. Ganin haka yasa yarinyar ta miƙe ta bar wurin tana gyaɗa kai kawai. Haka ta dinka zuwa sansanin tun tana share ta har suka saba sosai. Da yawa mazauna wurin Aisa suke kiranta. Abinci kuwa akai-akai da sutura take kawo musu, sun zama 'yan gata a wurin, ba su da matsala kamar ba 'yan gudun hijira ba, har sha'awar su ake. Shukuriya ba ta da ƙyashi, duk sanda Aisa ta kawo musu kaya komai yawan su takan raba ta ba wasu cikin sansanin. Haka abinci tare suke ci ita da Falmata ƙawarta. Gashi kayan ba su sha jiki ba saboda mahaifinta mai wadata ne, mahaifiyarta kuma babu ƙyashi da mugunta, ita kanta takan ɗauko nata kayan ta ba su manya mazauna wurin. Zaune suke suna hira, Aisha ta dube ta, Shukura kin ki bani labarin jihar ku, ko yaya ina son sanin tarihin ki. Murmushi ya subuce mata ta furta, to Aisa bari in baki a taƙaice. Garinmu dai gari ne mai ɗimbin tarihi, yana da abubuwan tarihi da dama. Muna girmama al'adar mu sosai, muna da guraren tarihi da kuma wurin wasannin yara. Baƙi a Maiduguri sukan iya ziyartar makekiyar kasuwar Litinin, fadar mai girma Shehun Borno da kuma gidan zu na Kyarimi Park wanda yake tsakiyar birnin Maiduguri. Yawancin mazauna birnin Maiduguri dai musulmai ne, amma akwai mabiya addinin Kirista da dama a garin. Akwai manyan majami'o'i a garin kamar babban majami'ar da ke kan titin Kirikasamma. Maiduguri ta yi suna ƙwarai wajen karatun Alƙur'ani, a inda ɗalibai daga dukkan faɗin Najeriya suke zuwa garin don neman ilimi. Manyan masallatai a garin sun haɗa da masallacin Maidirebi, masallacin Madinatu, masallacin Ƙofar Shehu, masallacin Indimi da masallacin Ibrahim Sale. Akwai shahararrun malaman addinin Musulunci da dama a Maiduguri. An samu sauye-sauye a garin da dama bisa tashin hankula da aka shiga a tsakanin wasu shekaru da suka gabata, wanda hakan ya ja wasu suka rasa iyaye, wasu kuma suka rasa 'yan uwa da abokan arziki. Hakan ya sa ni ma har kike haɗuwa da ni. Allah sarki, gaskiya na tausaya muku sosai, amma makarantun ku fa Shukura ko ba ku da su? Kin cika shirme Aisa, ana rayuwa babu ilimi ne? Na fahimci idan na biye ki ciwon rai zaki ɗora mini. Dariya ta yi ƙasa ƙasa ta furta, ni dai bana gane wannan Hausar taki, kawai a bani tarihi in ji. Wasu lokutan ma ina mamakin yadda kika san abubuwa da yawa kan jihar ki, ga ki ba wata babba ba. Zan baki mana Aisa, ni ma a system ɗin yayana da ya rasu nake binciken abin da ya shafi jihata, duk da faɗa muke da shi. Ta ƙarasa furucin tana share hawaye. Jikin Aisha yayi sanyi, tausayin rayuwarsu ya dinka nasar jikinta cike da tausayawa game da rayuwar da suke riske kansu. Gashi ta lura gaba ɗaya a takura suke, baya ga yawan da suka ƙara wanda ya ja abinci da mahallinsu ya yi musu kaɗan, har ma da rashin lafiya da ke ɗawainiya.
Da su. Cike da jimami take dubanta, ita kuwa muryarta a cunkushe ta ci gaba. Akwai jami'a a birnin Maiduguri wadda ake kira da Unimed. Jami'ar tana kan hanyar titin Bama Road. Kwasa-kwasan da ake karantawa a jami'a sun haɗa da ilimin aikin likita da ilimin injiniyarin da ilimin watsa labarai da ilimin harshen Turanci da kuma ilimin addini da al'adu. Jami'ar Maiduguri tana da asibitin koyarwa na University of Maiduguri Teaching Hospital, asibitin koyarwa, sannan akwai makarantar Polytechnic a Maiduguri mai suna Ramat Polytechnic. Sauran makarantun zurfin ilimin sun haɗa da College of Agric, sai Kashim College of Education da Muhammad Goni College of Islamic and Legal Studies. Sannan akwai makarantun sakandare da dama a garin. Gaskiya jihar ku abar burgewa ce, Shukura. Dariya ta yi tana faɗin, ki je gida kada a neme ki. Daga haka suka yi sallama ta wuce gida. Shaƙuwa ce sosai ta wanzu tsakanin Shukuriya da Aisha. Kowa ya san ƙawancen su bayan Falmata 'yar jihar su ba ta da kamar Aisha, har shiga take tana taya mamanta aiki. Kwatsam aka yi wa mahaifin Aisha sauyin wurin aiki, da kuka suka rabu da juna. Babu wanda bai tausaya musu ba. Tun daga lokacin rayuwar Shukuriya ta koma shiru-shiru, ba ta kula kowa. A hankali rayuwarta ta soma samun canji da ba ta san wuyar abinci ba, saboda bata damu da na sansanin su ba, amma ta kai ta kawo shi kan shi wuya yake mata. Ranar Asabar tun safe take lahainiyar jin yunwa, amma babu abinci wanda aka bata ta ba su Nawaf. Can misalin 11 ta hango Falmata, ƙawarta 'yar jihar, iyayenta 'yan asalin garin Gwaza ne. Shukuriya ta santa tun tana garin su, ta ƙaraso inda take duk da rashin sakin jikinta da mutane, tana zama su ɗanyi hira da Falmata, zama ta yi kusa da ita. Shukuriya, ya kamata yau ki zo a shiga gari da ke, domin babu laifi ana dacewa sosai. Tsaki ta ja, ni fa wannan baya damuna Falmata, shi yasa na gwammace in zauna komai ƙanƙantar abin da zan samu a sansanin da in fita roƙo ana hantarar mu. Idanunta suka kawo ruwa, banda ke me zai rabo mu da mahaifar mu Falmata? Jin kuka na neman sarƙe ta, ga yaran sun tsira mata idanu, kawai sai Falmata ta ɗauki Nawas. Ki ɗauko Nawaf ki biyo ni kawai mu je, wannan falsafar taki ba a bar saurara ba ce. Idanunta ta kaɗa gefe ɗaya tamkar mujiyar da aka nutsa cikin kogo, ta sake sauke su kanta. Falmata ta yi fuskar shanu tamkar wadda aka bawa saƙon saukewa daga kan sarauta. Ƙwarai kuwa ɓatawa kanmu lokaci muke, idan zaki fito ki sami yanci ki fito mu shiga unguwa, dole mu zamo tamkar mazaje a filin daga, domin mun shiga wata rayuwa ne daban da wadda muke ciki. Sanyin jiki da lalaci ko jan aji duk baya cikin babin rayuwarmu tunda mun yi adabo da tauraruwar nasara. Kada kai ta yi ta bi bayanta, suna gab da ficewa daga sansanin suka hangi matari sun zagaye wata mata tana murƙusu sun naƙuda. Shukuriya ta ɗan dubi Falmata da alamun lamarin ya mintsini zuciyarta. Kullum hakan ce ke faruwa idan naƙuda ta kama ɗayarsu, manya daga cikinsu ke yin ruwa ke yin tsaki wurin kulawa da lamarin, hakan kansa a rasa rayuka da dama daga cikinsu. Ganin Falmata ta ɗauke kai yasa ta yi gum, amma ƙasan zuciyarta cike da tsananin damuwa, ƙirjinta har bugawa yake yi. A haka suka fice daga sansanin suka nufi kudu maso gabashin unguwar. Shukuriya duk ta gaji da yunwa ga nauyin Nawas, har jiri take gani, gefen cikinta ya kulle. Kwanaki kusan 5 kenan tana fama da wannan kullewar cikin ta gefe da bata san dalili ba. Tafiyar mintuna 30 suka yi suka ƙaraso wani gida ɗan madaidaici ne na masu rufin asiri. Da sallama suka cusa kai a tsakar gidan. Mace ɗaya ce mai matsakaicin jiki da yara uku suna zaune suna cin abinci. Ta amsa sallamar da fara'a. Falmata ce ta yi karsashin furta, dan Allah Hajiya a taimaka mana da abinci mu ba yaranmu, 'yan gudun hijira ne masu neman agaji. Tsaf ɗaya bayan ɗaya ta dinga ƙare musu kallo tana kai loma bakinta. Nawas kuwa da hanzarinsa ya ƙarasa yana miƙa wa matar hannu alamun a san masa yaro ɗan shekaru 4.5 cike da galabaita. Miƙewa ta yi kamar gaske sai ta warci hannunsa ta ingiza ƙeyarsa. Ja yaron ki ki fice ku bani waje, a wannan marar bawa na haɗa abinci da ƙyar da siɗin goshi kuke wani cewa a san muku abinci. Tsaki ta ja, gudun hijira Allah ya sa na fanfalaki ne ko mu muka ɗora muku, kuma bar mu da cika mana gari da kuka yi, duk kun ƙara mana population, yawan al'umma, tattalin arzikin mu ya ƙara ƙasa. Wai ma me zai sa ba za ku nemi aikin ƙarfi ku yi ba? Ga shara da wanki har ma. Kafin ta ƙarasa furucin Shukuriya ta warci hannun Falmata sun fice. Jugum suka tsaya kusan mintuna 10 babu mai tankawa, dukkansu kukan zuci suke. Nawas kuwa kuka yake yana faɗin abinci. Ido ta hawaye Shukuriya ta jashi ta rungume shi a jikinta. Mu koma Falmata. Ba zai yiwu ba Shukuriya, in mun koma ƙasa za mu ci, kin san dai ba za mu riski abinci a sansani ba, an gama da na rana sai dare, Kuma baya ga haka mun ƙara yawan da abincin ba wadatar da mu yake ba. Tana kaiwa suka ƙarasa tafiyar mintuna 5 sannan suka shiga wani gidan. Maiduguri ɗaya ce daga jihohin ƙasar Najeriya, ita ce babban birnin jihar Borno a arewa maso gabas ɗin Najeriya. Maiduguri ita ce birnin da tafi kowane birni wajen girma da yawan jama'a a arewa maso gabas ɗin Najeriya. Aƙalla birnin tana da jama'a fiye da miliyan 1. Birnin Maiduguri birni ne kuma an kafa shi a shekarun 1907. Jihar ta ƙunshi unguwanni da dama kamar Yarwa, yana nufin alheri a harshen Kanuri, ta yamma da kuma tsohuwar Maiduguri ta ɓangaren gabas. Akwai kasuwanni daban-daban cikin garin wanda sun haɗar da kasuwar da ta shafi iya kayan ƙyale-ƙyalen Kanuri na mata dangin Mendel, wani mayafi da matan Kanuri ke naɗawa a kansu. Babbar kasuwar Maiduguri ita ce kasuwar Litinin wadda take a tsakiyar birnin Maiduguri. Abubuwan cinikayya sun haɗa da tufafi, kayan masarufi, kayan abinci, tukwane, ɓangaren motoci da babura, kaset na CD da DVD, talabijin, rediyo, takalma da sauransu. Ƙananan kasuwanni a Maiduguri sun haɗa da kasuwar Kwastam wanda take tsakanin unguwar Gamboru da Gwange, kasuwar Budum, kasuwar tashar Baga wadda ta yi suna wurin cinikayyar kifi da ake komawa a garin Baga wanda yake dab da tafkin Chadi. Yawancin mutanen garin Maiduguri dai manoma ne, amma akwai 'yan kasuwa da dama da kuma ma'aikatan gwamnati. Manyan masana'antun Maiduguri sun haɗa da Maiduguri Flour Mills, kamfanin sarrafa Dalaram wanda a halin yanzu ya durƙushe, da Coca-Cola Company, kamfanin lemo na Coca-Cola, da Borno Aluminium Company, kamfanin alewa ta haske da kuma kamfanin sarrafa takalma na Nata. Akwai bankuna da yawa a Maiduguri akan titin Shehu Laminu Way. Yawancin bankuna suna da ATM, wurin ɗaukar kuɗi da kanka. Maiduguri tana da filin jirgin sama wanda ake kira Maiduguri International Airport. Jiragen sama kan tashi kowace rana daga Maiduguri zuwa Abuja da Lagos. Akwai kuma jiragen da suke zirga-zirgar ɗaukar musulmi zuwa Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, lokacin aikin hajji. Ta fannin jiragen ƙasa kuwa, Maiduguri tana da makekiyar tashar jirgin ƙasa wadda aka fi sani da Railway. Tashar jirgin ƙasan tana dab da inda rikicin 'yan ta'adda ya ɓarke a unguwar Goni Damgari bayan Kwatas. Ɗaukar shanu daga Maiduguri zuwa kudancin Najeriya yana ɗaya daga cikin manyan dalilan kafa layin jirgin ƙasa a Maiduguri. Garin yana da manyan titunan mota kamar su Sir Kashim Ibrahim Road, Shehu Laminu Way, Bama Road, Jos Road da Baga Road. Hanyoyin motar sun haɗa da Maiduguri da sauran birane kamar Yola, Kano da Bauchi. Akwai kuma hanyoyi zuwa ƙasashen waje kamar Chad da Nijar da kuma Kamaru. Sarasa na ɗaya daga cikin unguwannin Maiduguri, unguwa ce da ta kasance mai kyau da kuma zubi da tsari. Unguwar ta haɗa mutane gogaggu a fannin ilimi, masu wadata da kuma masu sarauta. Haka kuma akwai manyan malamai, masu hannu da shuni da kuma ƙusoshin gwamnati. Duk wanda ka gani cikin unguwar to kuwa ya wuce mai rufin asiri. Unguwa ce ta masu wadata. Akwai lauyoyi da ma'aikatan banki har ma da manyan 'yan kasuwa. Akwai manyan kantuna da guraren more rayuwa, ciki haɗa da babban barikin sojin garin wanda ya haɗar da manyan sojoji kama daga 'yan mejo, mejo da kuma janar-janar. Mejo Ahmad Muhammad Bama na ɗaya daga cikin mazauna unguwar a cikin barikin sojoji tare da iyalansa. Misalin ƙarfe 12 agogon Najeriya yana zaune a babban falonsa wanda ya wadatu da kayan alacin more rayuwa. Ya yi jima yana tunani mai zurfi. Hajiya Hauwa uwar gidansa ta zauna kusa da shi tana shafo fuskarsa. Mace mai kirki da iya kisa, kasancewarta 'yar asalin tsatson garin Biu, cikin kulawa ta furta, "Mejo, na fahimci tun dawowa tafiyar ku baka da wata walwala ko jin daɗin gamsasshe." Murmushi yayi yana shafo sajensa, "Jiddona, wato lamarin ne yana ci min rai yadda rayuka suka salwanta da dama duk da cewar abu bai ƙaraso ɓangaren mu ba. Ina jimami ranar da iyalina za su riski kansu a irin wannan rayuwa." Da sauri ta sa hannu ta rufe masa baki ta soma girgiza kai za ta yi magana kenan sautin talabishin ya dakatar da ita. Masu sauraro, barkanmu da saduwa a filin labaranmu na jihohi reshen ƙasa kamar yadda labarin ke zuwa a kowane mako. Yau ma ga mu da labaran, amma kafin sannan za ku ji ni ɗauke da labaran a taƙaice. Ni Safiya Ummu Abdul ke cewa ku dakace ni. Ƙuri suka yi wa talabijin ɗin suna kallo, shuɗewar mintuna 5 aka sako talla aka ɗauke. Shirin ya ci gaba. Farfesa Aisha A. Sadiq ta kai ziyara sansanin 'yan gudun hijira inda ta nemi gwamnati ta ƙara ƙaimi wurin tallafa musu. Ɗan jarida Yarima Hamza Umar ya sami zantawa da wani tsoho ɗan asalin unguwar Sarafa kan harin da aka kai musu. Haka kuma ɗan jaridar ya yi kira ga gwamnati a bisa yawaitar fyaɗe da kuma shaye-shayen matasa da ke ƙara yawa a faɗin ƙasar. Ga labaran bi da bi. Kun ji cewar Farfesa Aisha A. Sadiq ta koka tare da kiran gwamnati bisa halin da 'yan gudun hijira suke ciki. Ta kwana ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira inda suke tsugune cikin garin Kabasa, fadar gwamnatin jihar. Ta ce ta ji ta kuma gani irin yadda 'yan gudun Ke gudanar da rayuwarsu a sansanonin, duk da cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙari. Ta ƙara da cewa akwai buƙatar a ƙara tallafawa 'yan gudun hijira da suka samu kansu cikin wannan mawuyacin hali sakamakon rikicin da ya raba su da garuruwansu. Farfesa ta ce ta fahimci cewa akwai matsaloli wurin wajen kwana da ruwan sha da kuma wurin zagayawa. Akwai yawaitar ƙarancin waɗannan abubuwa, saboda haka ta kwana cikin ɗaya domin ita ma ta fuskanci abin da 'yan gudun hijira ke fuskanta kullum. Haka kuma rayuwarsu ba za a ce komai ba, sai dai a yi addu'ar Allah ya gaggauta lokacin da za su koma garuruwansu, saboda duk da taimakon da hukumar ba da agajin gaggawa take yi da wasu hukumomi har da na ƙasashen waje, amma akwai matsaloli da dama. A rumfar da ta kwana ita kaɗai ce, amma cikin irinta kusan mutane 10 ne ciki, wato kowanne mutum yana kwana a takure ne domin wurin da yake da shi bai fi ƙafa 2 ba. Ta ce ta kwana a sansanin amma ta kasa amfani da mazagayarsu saboda halin da take ciki. Wurin da ake dafa musu abinci ba shi da tsafta ko kaɗan. Saboda zafi ta ce ba ta iya bacci. Ba dalili kenan da ta zagaya da dare inda ta ga wasu suna kwana kan ƙarfen gado babu katifa. Wasu ma gadajen na waje ne, dare da rana ko kuma an yi ruwa nan suke kwana. Ta koka kuma ta yi kira akan irin tallafin da ya kamata gwamnati ta bayar tunda ta kwana a wurin. Farfesa Aisha ta ce 'yan gudun hijirar suna sa ran komawa garuruwansu, to amma sai an kammala fatattakar 'yan ta'addan, a kawar da abin da ya koro su kenan a mayar da su garuruwansu. To sai dai hukumar ta fito da wani sabon tsari na soma gina gidaje masu sauƙin kuɗi a cikin garin Maiduguri, musamman a unguwannin da suka fi kusa da barikin sojoji. Kasancewa lamarin ya fi tsauri a ƙauyukan Maiduguri. Tsarin zai tafi ne akan gidaje da kuma gina su cikin ƙanƙanin lokaci. Za a iya kammala ginin gida mai ɗakuna uku ko huɗu cikin kwana 5 kacal. Wannan wata fasaha ce daga ƙasar China wanda yanzu suna koya mutane. A ɓangare guda kuma ɗan jarida Hamza Umar ya samu zantawa da wani dattijo ɗan asalin garin Sarafa a jihar Maiduguri. Ga dai tattaunawa yadda ta kaya. Baba, koya sunan wannan unguwar taku? Sunanta Sarafa. Shin taya ya maharan suka kawo muku hari? Muna cikin aiki ne suka afka mana. Hirar ta katse ta ɗora da faɗin wannan unguwar ta Sarafa na cikin unguwannin da waɗannan maharan suka samu kutsawa suka kai hari tare da ƙona wasu gidaje a cikin unguwar. Mazauna unguwar suka ce maharan sun yi nasarar haka ne sakamakon rashin jami'an tsaro da inda maharan suka shigo. Tun daga wannan harin na baya-bayan nan ne mazauna unguwar suka fara tattara kayansu suna ficewa daga unguwar, musamman da suka ce suna ganin wasu baƙin fuskoki masu amfani da baburan da aka hana amfani da su a jihar tun shekaru 2 da suka gabata. Ga bayanin wani matashi. To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.